Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanan su. Gwamnatin tarayyar Najeriya na ci gaba da tattaunawa da wani banki a ƙasar China kan samar da wutar lantarki a Najeriya. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa yadda ya bayar da umarnin rage kuɗin aikin hajji na shekarar 2026 mai zuwa. Kamfanin mai na Najeriya NNPC ya danganta tsadar gas ɗin girki da yajin aikin da ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas suka yi a ƙasar. Yayin da rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama masu aikata laifuka sama da 100 a jihar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata 15 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya na ci gaba da tattaunawa da bankin da ke aikin shigo da kaya a na ƙasar China kan rancen dalar Amurka wato Amurka biliyan 2 domin gina sabuwar tashar samar da wutar lantarki da aka tsara domin tunkarar ƙalubalen samar da wutar lantarki da Najeriya ta daɗe tana fama. A cewar tashar Bloomberg, shirin da aka tsara yana da nufin ƙarfafa samar da wutar lantarki a yankunan gabashi da yammacin ƙasar nan, inda mafiya yawan masu amfani da masana'antu suke, wanda hakan zai ƙara haɓaka ci gaban su. Ministan Lantarki Adebayo Adelabu ne ya bayyana shirin a wani taron tattalin arziki da aka gudanar a Abuja a ranar Litinin, inda ya ce aikin wani ɓangare ne na ƙoƙarin rage ƙarfin wutar lantarki da kuma ƙarfafa gwiwar masu amfani da makamashi da suka fito daga cibiyar sadarwa ta ƙasa saboda rashin dogaro da sake haɗewa. A cewar Adelabu, yana daga cikin shirye-shiryen raba lantarki a Najeriya da kuma samun manyan masu amfani da wutar da suka bar ta sakamakon rashin dogaro da tsayawarta. Tashar wato tawagar ministan ta tabbatar da cewa ana ci gaba da tattaunawa da bankin Exim na ƙasar China, yayin da tuni aka samu amincewar Majalisar Ministocin Kuɗi ta babban bankin. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba da umarni wato ya bayar da umarni ga hukumar kula da aikin hajji ta na wato ta ƙasa NAHCON da take sake wato da ta sake duba kuɗin kujerar aikin hajji na shekarar 2026 tare da rage shi bisa ga ingantuwar darajar naira a kasuwar musayar kuɗi. A sakamakon wannan umarnin, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya baiwa hukumar ta NAHCON wa'adin kwanaki 2 domin fitar da sabon farashin kuɗin aikin hajjin da zai dace da yanayin tattalin arzikin ƙasar. Shettima ya bayyana hakan ne a fadar shugaban ƙasa yayin taron da ya jagoranta tare da shugabannin NAHCON da wasu jami'an gwamnati, inda ya jaddada muhimmancin haɗin kai wato tsakanin jami'an jihohi da gwamnoni wajen tabbatar da sabon farashin da ya dace. Ya kuma buƙaci hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta biyan kuɗaɗen da suka wajaba da aike su ga Babban Bankin Najeriya na CBN domin gudanar da aikin hajji a cikin nasara da tsari. Da yake bayani ga manema labarai bayan taron, mataimakin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Sanata Ibrahim Hadeja ya ce manufar taron ita ce kammala shirye-shiryen cikin aiki wato aikin hajji na 2026, musamman batun kuɗin kujeru. Ya ce tun da darajar naira ta samu raguwa a kasuwa saboda gyare-gyaren tattalin arziki da gwamnatin Tinubu ke yi, dole ne hakan ya bayyana a cikin kuɗin aikin hajji. Idan masu aikin hajji sun biya naira miliyan 8.5 zuwa naira miliyan 8.6 a bara, a saboda raguwar darajar naira, yanzu da ta inganta dole ne su amfana da sauƙin kuɗin. Shi ma sakataren NAHCON Dr. Mustapha Muhammad ya ce umarnin shugaban ƙasa zai ƙara yawan masu niyyar zuwa aikin hajji na bana. A nata ɓangaren, Shugaban hukumar alhazai ta wato ta jihar wato shugaban hukumar alhazai na jihar Kebbi kuma mataimakin shugaban ƙungiyar shugabannin hukumar alhazai ta jihohi da birnin tarayya, Ibrahim Faruk Aliyu Yaro, ya bayyana farin cikinsa da wannan mataki. Ya ce suna murna sosai da wannan mataki da shugaban ƙasa da mataimakinsa suka ɗauka, inda ya ce sun yi imanin hakan zai rage farashin kuɗin kujera kuma ya sauƙaƙawa musulmi. A nan ma dai hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima bisa umarnin da suka bayar na rage farashin kuɗin kujeru na aikin hajjin 2026 mai zuwa, inda ta bayyana hakan a matsayin abin da ya dace da zai kawo sauƙi musamman ga maniyyata a faɗin ƙasar nan. Shugaban hukumar da ɗaukacin ma'aikatan hukumar ta Najeriya ne suka yaba da matakin na shugaban ƙasa da mataimakinsa. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Usara ta fitar a yau Talata, ta ce hakan babban abin da ya kamata ne kuma abin a yaba wa shugaban ne bisa namijin ƙoƙarinsa wajen ganin maniyyata sun samu damar gudanar da aikin hajji na 2026. Haka zalika NAHCON ta yi kira ga gwamnati da ta yi kira ga maniyyatan da hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi da su ci gajiyar shirin a halin yanzu ta hanyar tura kuɗaɗensu da wuri. A cewar sanarwar, umarnin yana da ƙarfafa ci gaba da goyon bayan da Shugaba Bola Tinubu ke bayarwa don inganta harkokin aikin hajji a Najeriya ta hanyar yin ayyukan da ke sanya aiki wato da ke sanya aikin cikin sauƙi, gaskiya da kuma daidaitawa. Ta ce NAHCON za ta haɗa kai da dukkan masu ruwa da tsaki domin tabbatar da ganin an aiwatar da umarnin cikin gaggawa da kuma gudanar da aikin hajjin bana na cikin wato na 2026 cikin sauƙi ga maniyyatan Najeriya. Hukumar ta kuma yi kira ga maniyyatan na 2026 da su gaggauta biyan kuɗaɗensu domin bayyana sabon kuɗin da za a sanar nan ba da jimawa ba. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku akan labarai shirye-shiryen da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Dalla barkanmu da dawowa, wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya buƙaci 'yan Najeriya da su kare hannun jari da Dangote ya zuba don amfana a nan gaba. Shettima ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a wajen taron tattalin arziki da aka yi a Abuja. A cewarsa, Dangote wani ginshiƙi ne na ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Ya ce matatar mai ta Dangote da aka kashe sama da wato dala biliyan 20 kadarar ƙasa ce da za ta wato haɓaka ta kuma sa a yi wato ta yi gogayya da ita a duniya. Kalaman mataimakin shugaban ƙasar na zuwa ne bayan da ma'aikatan man fetur da gas a Najeriya suka tafi yajin aiki a makon da ya gabata. Shettima ya bayyana Dangote a matsayin wata fitilar harka wato haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya danganta tsadar gas ɗin girki da yajin aikin da ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas suka yi a makon jiya. Shugaban kamfanin Bashir Bayo Ojulari ne ya bayyana hakan. Sannan ya zargi wasu daga cikin masu sayar da gas ɗin da yin amfani da damar yajin aikin wajen ƙara farashinsa. Ojulari ya bayyana hakan a birnin Legas, wanda ya ce Da gangan aka ƙirƙiri tsadar gas ɗin, wanda aka danganta da yajin aikin ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas ta Najeriya. Shugaban ya ce tun da har ƙungiyar sun janye yajin aikin da suka yi, ya kamata a ce komai ya koma daidai, farashin ya koma yadda yake. A cewarsa, yajin aikin ya haifar da tsaiko wanda za a iya ɗaukar wani lokaci kafin komai ya koma daidai. A makon jiya ne dai ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas a Najeriya suka shiga yajin aiki bayan saɓani da suka samu da matatar mai ta Dangote na wato na ƙoƙarin wasu ma'aikata, sai dai sun janye bayan da gwamnatin tarayya ta shiga tsakani. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta tabbatar da samun nasarar kama masu aikata laifuka a faɗin jihar, inda ta kama wasu mutane 153 da ake zargi tare da kama miyagun ƙwayoyi, kuɗaɗe da babura. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Lawal Shiisu Adam ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin a garin Dutse. A cewar sanarwar, sun gudanar da aikin ne da dukkan sassan 'yan sanda 42 da ke jihar, inda aka tarwatsa maɓoyar 'yan ta'adda da suka wato da kuma waɗanda suke hada-hadar miyagun ƙwayoyi a ƙoƙarin da suke yi na daƙile aikata laifuka a jihar. Kakakin ya tabbatar da cewa kamen na da nasaba da laifukan da suka haɗa da safarar miyagun ƙwayoyi, mallakar haramtattun kayayyaki da sauran wasu laifuka masu alaƙa. Ya ce sun ƙwato miyagun ƙwayoyi masu tarin yawa daga hannun masu aikata laifin, inda aka gurfanar da dukkan waɗanda ake zargi a gaban kotu biyo bayan binciken da aka gudanar. Sannan ya buƙaci mazauna jihar da su ci gaba da baiwa jami'an haɗin kai da bayanan sirri a ƙoƙarin da suke yi na kawar da ɓata gari a dukkan lungu da saƙo na faɗin jihar ta Jigawa. A ƙarshe rundunar ta gargaɗi masu aikata laifuka da su daina ko kuma su fuskanci hukunci, tare da yin alƙawarin ci gaba da haɗa ƙarfi da ƙarfe da al'umma wajen kare rayuka da dukiyoyinsu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu cikakkun labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.